Abin yana ɗauran kai, a ce kina tare da wannan mutumin, ƙwandala ba kya tsinana a jikinsa?
Kashe shi ya kamata yi.
To ta yaya zan kashe shi? Ba su kuma a kansa ba.
Duk dukiyata da duk kuɗina idan na tara, sai in kasa su kashi uku.
Abdul ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar kuɗi.
Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita aiki?
Ba tare da matata ta sani ba. Ciki.
Juna biyu.
To, ki san me ya kamata a yi? Ki shirya mu je a cire shi.
Ai ni dama ba na faɗa maka ba ne wai don aje a zub da shi ko wani abu. Na faɗa maka ne kawai don ka sani.
To me amfanin sanin in ba a cire shi ba?
Kar ka manta cewa ni mace ce, ina so ni ma in ga na haifi ɗa.
To kina so ki haifi ɗa?
Salamu alaikum. Na yi zaton
Na'ima, mai taimaka ka kashe.
Ki haƙuri. Ka ji gaskiyar abin da ya faru. Bayan na dawo daga makabarta, na shiga banɗaki ina wanke hannuna.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin.
Abin da nake buƙata, ina son a nemo mai unguwa da mai kula da wannan gurin, sannan a ɗauke ta a kai ta asibiti kuma a bani report.
Yes, sir.
Ni abin yana ɗauran kai, a ce kina tare da wannan mutumin ƙwandala ba kya tsinana a jikinsa?
Kashe shi ya kamata yi.
To ta yaya zan kashe shi? Ban san komai a kansa ba.
Duk dukiyata da duk kuɗina idan na tara, sai in kasa su kashi uku.
Abdul ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar kuɗi.
Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita aiki?
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Sannu. An zo lafiya? Alhamdulillah. An zo lafiya? Ma lafiya lau. An zo lafiya? Alhamdulillah.
Mu mun zo ne daga ofishin hukumar 'yan sandan ciki. SS kenan.
Lafiya dai ko?
A lafiya. Abin da yake tafe da mu?
Na'am.
Mun zo ne kan maganar gawar wata yarinya da aka tsinta a nan baya. Wanda yankin da aka tsinci wannan gawar ya nuna mana cewar yana ƙarƙashin ikonka ne. Shi yasa muka zo wajenka.
To, yarinya wacce aka tsinta a nan baya? Budurwa? Na'am.
To baba, ina da 'yan tambayoyi ne.
Sa na sani.
Tambaya ta farko, ina so ka ɗan yi min takaitaccen tarihin zuwan ita yarinyar garin nan.
Eh, wannan yarinya dai ta zo ne da mahaifiyarta. Kuma amma irin 'yan gudun hijira ɗin nan ne suka zo.
Da suka zo shine gidan da suke akwai mai kuɗin da yake gina gidaje, kuma akwai tiyatekansa da shi ne ake zuwa wajensa a karɓi wannan gida a hannunsa. Kaji shi ne dalilin dai zuwan nasu.
To baba, wane ne ya gina gidan yake da ikon mallakarsa?
Eh, akwai mai gidan, ana ce masa Alhaji Musa, shi ne mai gidan. Kuma na san dai shi tiyateka da ya zamanto gidajen suke a hannunsa.
Baba, akwai wasu mutane da kake yawan gani suna yawan shiga cikin gida, suna kai da kawowa, wanda ka san su?
Gaskiyan magana, ni ban ga wasu mutane masu giftawa da shigewa ba ciki, shiga da fita ba, ban gani ba.
To akwai wasu mutane kuma da ka san tana alaka da su a cikin wannan anguwa ko kuma dai a wani wurin daban?
Sam sam, tun da suka zo nan ni ban taɓa ganin su da wasu mutane ba wanda suke halaƙa ba da ita ba.
Ka tabbata ba?
Ƙwarai kuwa, abin da na sani shi zan faɗa, abin ko da ban sani ba zan faɗe shi ba, yaro.
Baba, mun gode. Za mu tafi, amma idan hali ya yi muka ga muna da buƙatar sake neman ka don yi mana wani ƙarin bayanin, insha Allah za mu sake neman ka.
Ni kuma insha Allah zan ba da gudunmawa da haɗin kai akan duk abin da kuka zo, in dai Allah ya sa na gani kuma na ji shi, to insha Allah.
Ni a gaskiya irin faɗan da oga yake yana bala'in ɗaure min kai.
Ya ai raina ne ya ɓaci ma, shi sa kawai na fito na dana.
To wai ma wannan faɗan da yake ta yi na me?
Ka gane? Oga ya ɗauki wannan kes ɗin da muhimmanci. Saboda haka idan har muka kuskura muka yi wani abu, Saɓanin haka, to ranmu sai ya gaya mana abin da ya fi wannan. Kuma yanzu fa komawa ya yi can.
Eh? To yanzu mai abun yi?
Gida kawai zan tafi ni domin na gaji. Matata ma sai waya take mu.
To shikenan.
Sai an jima. Hello?
Hello? Ya ka iso gidan ne?
Eh, na je gida.
Da kyau. To don Allah ka samu ka karanta wannan littafin, ka ji ko?
Ok, gashi a hannuna mai.
Saboda kaga oga fa yana da interest sosai akan wannan case.
Ok, no problem.
Eh, da kyau. To idan Allah ya kai mu gobe safe zan zo ɗauke ka asibitin ko?
Ok.
To shikenan, na gode.
Good night.
Eh, good night. Yawa.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu,
Ki yi haƙuri. Na san dukkan halin da kike ciki. Menene cikakken sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Gidan da kuke ciki naku ne ko kuwa haya kuke?
Wani ɗan garinmu ne ya taimaka ya samu a ciki.
Wane ne mahaifinta? Yana ina?
Ni abin yana ɗauran kai, a ce kina tare da wannan mutumin ƙwandala ba kya tsinana a jikinsa?
Kashe shi ya kamata yi.
To ta yaya zan kashe shi ba san komai a kansa ba?
Duk dukiyata da duk kuɗina idan na tara, sai in kasa su kashi uku.
Abdul ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar kuɗi.
Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita aiki?